Kamar yadda kuke gani, wannan dai ita ce rijiyar gas wacce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi masa wanka da ruwanta bayan ya yi wafati. A cewar Fuad Almagasi, wani mai bincike kan tarihin Madina, ya ce rijiyar Algas tana ɗaya daga cikin alamomin Madina da aka danganta da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haka zalika, wannan rijiyar na ɗaya daga cikin rijiyoyin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi so saboda sabo da kuma ruwanta da akan kawo masa. Ibn Majah ya rawaito daga Aliyu bin Abu Ɗalib cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan na yi wafati, ku wanke ni da fatun ruwa guda bakwai daga rijiyar Algas. Shi ma ya kasance yana sha daga wannan rijiyar, ko da yake yanzu ruwan wannan rijiyar ya ƙare kuma ba a sake amfani da shi ba. Kamar yadda kuke gani, ana iya ganin wasu tarkace busasshen gindin rijiyar gas. An gina wannan bangon rufi a yanzu tare da dutse mai aman wuta da bulo da aka toya a samanta tare da turmi. Rijiyar na yanzu tana kewaye ne a cikin bangon madawwari kuma ba a da izinin shiga ciki. A halin yanzu wurin yana ƙarƙashin kulawar hukumar yawon buɗe ido da kayayyakin tarihi ta ƙasar Saudiyya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ba mu ikon zuwa, Ubangiji Allah ya ƙara mana ƙaunar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu ikon ziyartar wannan waje, ya ba mu ikon kai ziyara Madinatul Munawwara, mu ga wannan rijiya, sannan mu ga fiyayyen halitta masoyinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amin summa amin.